A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, sannunku da ci gaba da kallo da sauraron shirye-shiryen tashar Muhasa a cikin wannan shiri na musamman wanda muka sami bakoncin babban malaminmu Gwani Yusuf Isiyaka Rabi'u, wanda kuma daga jin wannan suna an san sanannen suna ne akan abin da ya shafi karatun Alkur'ani mai girma a jihar Kano da ƙasa da nahiyar Afirka baki ɗaya. Wanda kuma muna tare da Gwani Yusuf Isiyaka Rabi'u a cikin wannan zaure namu, inda muke fatan tattaunawa akan wani muhimmin batu da ya taso a irin wannan lokaci, abin da ya shafi amfani da Alkur'ani zalla, inda wata sabuwar aƙida ce ko kuma wata sabuwar fahimta ce da malam a kwana-kwanan nan ya yi bahasi, ya yi bincike akan wannan batu, abin da ya shafi Alkur'ani da hadisi, inda ake ƙoƙarin rarrabewa ko kuma a bambance tsakanin Alkur'ani da hadisi. Wasu suke ganin cewa amfani da Alkur'ani kaɗai shine abin da yake mafita, yayin da wasu kuma abin da iyaye da kakanni suka bari shine abin da ya shafi amfani da Alkur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Malam ya yi rubuce-rubuce dangane da wannan batu, ya yi hudubobi, ya yi jan hankali dangane da wannan batu, wanda hakan ya sa muka ga dacewar a gayyato malam domin ya kai da fayyacewa masu kallo da sauraron tashoshin Muhasa dangane da wannan batu. A kara makalla, a madadin masu kallo da sauraro muna maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amin, alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mala'ul.
To, akara makalla, gashi kai tsaye mun bayyana wa masu kallo da sauraro akan maudu'in da muke fatan zantawa, mu ji irin bincike da kuma irin yadda aka fahimci wannan al'amari da ya taso a shekarun baya-bayan nan. Shine batu na irin yadda aka samu 'yan Alkur'ani zalla, wanda wasu a baya da ana jin ana cewa 'yan ƙalaƙato ko kuma 'yan Ƙur'ani zalla da makamantan haka. Malam, sakamakon yadda wannan batu ya ƙara ci gaba da faɗaɗa, ya ƙara ci gaba da faɗi a cikin ƙasa baki ɗaya, a matsayin ku na masana Alkur'ani, wani irin kallo kuka yi wa wannan batu?
Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mala'ulu, wannan qadiyya ta Qur'aniyun kuma masu cewa Qur'ani zalla banda aiki da hadisi, wato tsohon zance ne wanda ya daɗe a cikin al'umma, sai dai duk lokacin da ya bayyana Allah yana murƙushe su, ya kashe wutarsu, saboda yawanci ko kaka mutum yake da ido akan addini ya san abin ba zai ɗoru ba, saboda wani abu ne wanda ya kasance Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya bayaninsa a cikin hadisi ingantacce cewa yushiku an yaqudar rajul ala arikatihi, ya ce ya kusanta wani mutum zai zo akan karagarsa. Ana gaya mai hadisin manzon Allah, yana cewa shi dai hadisin a Qur'ani ya wadatar da shi, baya son zancen hadisin manzon Allah. Idan baka manta ba, wannan ma ai ba shi ba ne farko a Najeriya, an yi Mai Tatsine, wanda shi ma Mai Tatsine irin wannan aƙida yake cewa Qur'ani zalla, babu aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da yasa na yi a magana akai kuma na yi bincike, na rubutu akai, saboda na ga yadda wato wanda ba su da ido akan addini, jahilai, suke ruɗuwa da maganar da wannan mutumi yake faɗa, wanda kuma yake jan hankalinsu suke ɓata, suke zamewa ba tare da sun sani ba. Wanda ya kamata haƙƙin malamai ne su bayyana irin wannan abun, kuma su bayyana wa mutane inda waɗannan abun suke faruwa a duniya daban-daban, yadda kuma ƙasashe suke ɗaukan mataki akan wannan. Irin waɗannan mutane an same su a Misra, wanda gwamnatin ta kama mutumin ta kulle shi kuma an kore shi daga inda yake aiki. To a Najeriya ga shi irin waɗannan mutane sun bayyana kuma suna irin wannan bayani. Amma ko kaka ka duba a cikin littattafai za ga addinin musulunci don da ya ce zai cire maka sunna, to so ke ruguza maka addinin musuluncin gabaki ɗaya. Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi da inganta cewa ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, cewa Allah ya bani Qur'ani, an bani Qur'ani da kuma wani ilimi na sunna wanda yake tamkarsa aka gwama min da shi. Wanda idan mutum ya ɗauki Qur'ani zalla ya ce zai aiki da shi, zaka ga cewa addinin ba zai tsaya ba. So yake ruguza maka. Tunda yanzu misali abin da yake ginshiƙin addini na farko shine sallah. To sallar nan Allah ya umarci mu da ita a Qur'ani, wa aqimu salata wa atu zakka. To amma Allah bai gaya mana sallah asuba raka'a nawa bace, azhar raka'a nawa ce, magarba raka'a nawa ce, da sauransu. Kaga wata raka'a biyu ce, wata duk ta hanyar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan mutum da ya duba wannan ya san ka dogara da Qur'ani ba za ka san adadin salloli ba, ba za ka san inda ake yin karatun sallah a fili ba, ba za ka san inda ake yin karatun sallah a ɓoye ba. Sannan abin da yake gaban wannan, in ka ɗauki ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci bayan sallah sai zakka. To ita kanta zakka ɗin nan, ai za ka ga cewa Ƙur'ani ya umarce mu da ita, amma bai gaya mana nisabinta ba, sai ka tara naira nawa za ka fara zakka. Kuma idan ka tara naira nawan nawa za ka fitar a ciki. Akwai zakka a cikin raƙumi, Ƙur'ani bai gaya mana guda nawa raƙumi nawa kake da shi za ka fitar da kaza ba.
Idan noma ce zaka fitar mata zakka, buhu nawa zaka fitar in kana da buhu? Kaga duk Qur'ani bai fitar ba.
Sosai.
Kaga kenan a taƙaice wanda yake cewa Qur'ani zai aiki da Qur'ani zalla, to kaga babu, ya rushe babin zakka, saboda ba zai iya gaya maka in kana da kaza ga abin da zaka fitar ba, gwal kaza nawa zaka fitar da shi.
Ga yadda zaka fitar ba.
Sannan idan ka bayan zakka, sai ka komo zancen azumin Ramadan.
Haka.
Shi kansa azumin Ramadan da Qur'ani ya umarce mu da shi, ai bai gaya mana kwana nawa za mu yi azumi ba. Ai Qur'ani kun cewa yake ayyaman ma'dudat, waɗansu kwanaki ƙididdigai.
Haka ne kam. Ƙididdigaggu. Mm.
To ƙididdigaggu kwana nawa ne?
Haka.
10 ne, 20 ne, 30 ne, 31 ne, kaza ne, 29 musamman maka.
Mm. Haka.
To kaga duk hadisan manzon Allah da ayyukansa na cikin sunna shi ne suka nuna mana.
Haka.
To kaga wanda yake cewa zai aiki da Qur'ani zalla, kaga ai addinin nasa wato ba cikakke ba ne, ko kuma shirme ma yake misali.
Mm. Akwai tas. Mm.
Saboda shi addinin musulunci in ka duba za ga an gina shi akan kafafuwa ne guda huɗu, kamar wata tukunya ce aka dora ta akan kafafuwa guda huɗu take zama.
Haka. Mm.
To Qur'ani shine kafa farko da addini ke zuwa akai, daga shi sai sunnan manzon Allah da hadisin sa.
Haka. Mm. Na'am.
Bayan wannan kuma sai ijma'in malamai, bayan ijma'in malamai sai kuma kiyasi.
Haka.
Waɗannan abubuwan guda huɗu akan su addini yake wanzuwa.
Ƙiyasi. Na'am.
Idan ka cire ɗaya daga cikin wannan zaka gurgunta addini. To wanda ya ce maka ya cire sunna, to kaga baya zancen ijma'i, baya zancen kiyasi, yana cewa Qur'ani addini ya zo akan kafa ɗaya ne, kuma ba zai yiwu ba.
Mhm. Haka. Mm.
Kamar yadda na baka misalan sallah da azumi da zakka.
Haka. Haka.
Sannan akwai abubuwa da yawa a cikin addini wanda ba Qur'ani ba ne ya haramta su, manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya haramta a cikin hadisansa da sunnoninsa.
Mm. Haka.
Misali kamar irin su cin kura, su damuna, su damusa, su abubuwan da duk suka haramta, masu farata da masu haƙura.
Mhm. Masu farata da fiƙa.
Da kaga manzo Allah ne ya faɗa yake cewa kullu zinabin min as-sibai wa dhu makhlabin min at-tayr, cewa duk wata dabba ta daji da take yin farauta da kumbar ta haƙura, to kaga tare ta kamar irin tsuntsaye kenan, irin su shirwa, su shaho wanda suke bin tsuntsu a guje su danne shi da farshen su, ko kuma wanda yake amfani da haƙoransa na cikin dabbobi kamar su zakuna da suke da fiƙa.
Mm. Farce. Mm. Haka. Mm. Mm. Shine.
Kaga duk Qur'ani bai magana akan wannan ba, amma hadisi ne zai haramta ma.
Sosai, sosai. Mm.
To ya za a yi wanda ya zo ce ka aiki da Qur'ani zalla ya fitan maka da irin waɗannan hukunce-hukuncen?
Na'am. Mm.
To kaga tun daga nan zaka san tafiyar tasa ba addini ke ba.
To akramakallah, dalilin wannan batu kuma da aka ga nasabar ku kuka fi cancanta ku yi bayani akan wannan maudu'i a matsayinku na masana Alƙur'ani mai girma. Shin ko akwai wani mafaka da su suke ganin cewa su matan da kamu suka yi da Alƙur'anin suna ganin sun fahimci Alƙur'anin, shi yasa suke ƙoƙarin fito da ita wannan fahimta? Shin akwai wani abu da kuke gani a ɓangare na Alƙur'ani kamar da yasa suke irin wannan batu na ikirari?
Wallahi wato ɓata ce idan Allah ya kawo ta, za ta iya mutum zai iya ganin ya riƙe wani abu amma bai riƙe wani abu ba.
Mm.
Tunda kaga ai Allah ya gaya mana akwai abubuwa ƙwayoyi guda biyu ko guda uku na Qur'ani wanda zaka mace shi kansa Qur'ani ya gaya maka ba za ka iya dogara da shi ba sai ka koma kan hadisi.
Na'am. Mhm.
Misali Allah yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ana sauka maka da Qur'ani. Lokacin da Allah ke sauko da manzo Allah Qur'ani yana ƙoƙarin ya riƙa bin mala'ika Jibril saboda kare ya manta.
Mm.
Sai Allah ya ce idan ana karanta maka Qur'ani kai shiru kuran, fa idza qara'na fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana.
Mhm. Na'am.
To idan ana gaya maka kana karanta maka Qur'ani kai shiru ka saurara, to mu kuma za mu yi maka bayaninsa daga baya.
Na'am.
Kaga Allah shi kansa yi bayani kenan fa cewa bayan an gama karatun Qur'ani akwai bayaninsa.
Mhm. Mm. Haka.
Kuma Allah waye alƙawari zai mai bayanin Qur'anin nan? Manzo ya gaya, ba kai ce zai bayani ba, manzo ce zai bayani.
Mm. Mm.
To kaga tunda Allah ya ce summa inna alaina bayana, ya nuna kenan Qur'ani yana buƙatar bayani da ake buƙata.
Na'am. Mm.
Kuma sannan akwai wato abubuwa na Qur'ani da suka nuna cewa dole sai an koma kan hadisi za a fahimta.
Na'am. Sosai.
Kamar ayoyin Qur'ani za ga da yawa wanda sahabbai ba su gane su ba, kamar ayan da Allah yake faɗa subhanahu wataala cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, cewa waɗannan da suka yi imani ba su cakuɗa imanin su da zalunci ba.
Mm. Na'am. Da komai ba. Mm.
Allah cewa bi zulmin da zalunci, ulaika lahumul amn, wannan suna cikin aminci, wa hum muhtadun, suna shiryayyu.
Mm. Haka.
To sahabbai kaga Larabawa ne, a lokacin su ake saukar da Qur'ani kuma tare suke da manzon Allah, ya kamata a ce sun fahimta, amma ba su fahimta ba.
Haka. Mm.
Sai suka ce ya Rasulullahi, Allah ya ce idan mutum bai cakuɗa imaninsa da zalunci ba, yanzu a cikin waye bayan zalunci baya zaluntar kansa ko ya zalunta?
Na'am.
Kaga kenan mu ba mu tsira ba tunda muna zalunci.
Mm.
Sai manzo Allah ya ce ai ba ku gane ba, abin ba larabci ba ne zalla don kun karanta kuna ganin ko Laraba ne, Qur'ani sai kun zo za a muku bayani.
Haka.
Abinda Allah yake nufi ba su cakuɗa imaninsa da zalunci ba, Allah yana nufin shirka.
Mm. Haka.
Zalunci a nan ba zalunci bace da ka fahimta ta larabci, ba zalunci ba ne da ka fahimta na yau da kullum, sai an maka shari'a.
Na'am. Mm.
Abinda Allah yake nufi shirka.
Na'am.
Har manzo Allah ya kawo masa aya ta cikin suratul Luqman ya ce inna shirka la zulmun azim, shirka shine zalunci mai girma.
La zulmun azim.
To kaga sabai su kansu Laraba ne amma ba su gane ba, sai da suka koma gurin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Akwai irin waɗannan ayoyin da yawa wanda za su zahirin su ga abin da suke nufi a Qur'ani, amma sai baka fahimta ba sai manzo ya gaya maka.
Sosai.
Sau waɗannan mutanen ba su da wata hujja da za su ce ga ta sun riƙe ta Qur'ani zalla, dan ba a taɓa samu ba ko lokacin sahabbai ko lokacin tabi'ai, lokacin da waɗansu wanda suka zuwa da manzo Allah suka ce sun taɓa wadatuwa Da Qur'ani ga barin sunna.
Na'am. Mm.
Hasili ma idan mutum ya wani aiki ana tambaye sai me hujjarka.
Na'am. Haka.
Idan mutum ya kawo hujja ta Qur'ani za a karɓa, idan ya kawo hujja ta hadisi za a karɓa.
Za a karɓa.
Saboda Allah subhanahu wataala cikin a hikimarsa ya yassare wa manzo sallallahu alaihi wasallam ya halatta ya haramta.
Haka.
Shi ma manzo Allah shari'u ne, kamar da Allah yake shari'u zai haska shari'a ya ajiye ta, to manzo Allah shi ma shari'u ne zai saka abu ya zama shari'a.
Mm. Mm.
Tunda misali kamar idan ka duba zakatul fitr, zakatul da kai, ai kaga cewa kai manzo Allah ya farzanta ta.
Allahu akbar. Na'am. Sosai.
Ma Allah ba a Qur'ani take ba, manzo Allah ne ya farzanta ta kuma ta zama farilla, duk wanda yake da hali yayi ta, in bai ba yayi kuskure.
Mm. Shi ne, shi ne. Mm.
Kuma sannan kamar aikin haji da wannan mutumin ya zo yake tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya saukar da aikin haji, ya Rasulullahi, aikin hajjin nan duk shekara za a rinka yi?
Mm. Na'am. Haka.
Sai manzo Allah ya shiru.
Mm.
Daga baya sai manzo Allah ya ce kaga da na ce maka na'am, na ce duk shekara za a yi, to da ta zama wajibi duk musulmi sai aikin haji duk shekara.
Na'am. Mhm.
Kurin faɗa idan ya zama, saboda shi ma shari'u ne, mai saka shari'a ne.
Haka. Allahu Allahu akbar.
To saboda haka kaga wannan in ka duba sai ga wato damsul basirati ne da toshewa, da kuma Yahudawa sun yi ƙoƙari.
Na'am.
Akwai waɗansu wanda ake kiransu mustashriqun, su ake kira da turanci wato orientalist, wato turawa ne kafirai maƙiyan musulunci, suka zo suka turo mutane suka shiga cikin musulmai suka fahimci Qur'ani da hadisai, sai suke zamar da mutane a kan musulunci da irin wannan tunanin.
Mm. Na'am. Mm. Mm. To akramakallah, za ka ga akwai wani hujjoji da suke bayarwa dangane da wannan mafahimta tasu cewa a Alƙur'ani kawai batu aka yi na annasikh wal mansukh, ayoyin da aka shafe wasu suka shafe wasu. Sai suke batu a ɓangare na hadisi ko akwai hadisan da su karan kansu malaman hadisi sun yarda cewa hadisai ne na manzo, amma hadisai ne masu rauni, wato da'ifan hadisai. Shin wannan abu da ake ƙoƙarin kawowa domin rikitar da al'umma, wani irin ƙarin haske za ka yi akan wannan batu?
To ai dama Qur'ani ya magana an-nasikh wal mansukh, shi ma kuma hadisin yana da nasikh wal mansukh.
Mm. Haka.
Abin da ake nufi nasikh wal mansukh, a kawo wani abu a ranka aiki da shi, daga baya kuma sai a ce an ajiye aiki da shi a kawo sabo.
Mm. Mm.
Wannan kuma ba bako ba ne a addinance a kuma duniyance. Kamar ka je gurin likita ne, baka da lafiya, zai iya baka magani, ce ka rinka magani shan wannan maganin, amma bayan lokaci sai ka jikinka ya kyau, sai ce to ka ajiye wannan maganin, ga wanda za mu canja maka, saboda jikinka baya buƙatar wannan.
Na'am. Mm. Haka.
To haka shari'a take.
Mhm. Na'am.
In ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka kama haramta giya, a yan shi mataki mataki ne.
Mm. Mm.
Lokacin matakin farko aka Allah ya ce yasalunaka anil khamri wal maisir, suna tambaye ka akan giya da caca.
Mm.
A lokacin Allah kurin sai ya ga musu illar giya, ya ce akwai barna a ciki, akwai zunubi, ba ta da amfanin ta kuma ragagge ne.
Na'am.
Kaga dai an fara sukan taɓa ce komai ba.
Sosai. Haka ne kam.
Daga baya kuma sai aka zo aka ce musu la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku sha giya lokacin da za ku yi sallah.
Sukara.
Kaga kenan in mutum zai sha giya sai dai ka sha giya bayan sallah asuba kafin azhar ta sake ka, ko kuma bayan sallar isha kafin gari ya waye.
Mm. Haka.
Amma in ka sha giya bayan azhar, kaga al'asar za ta riske ka, kaga ba za ka sha ba kenan.
Mm. Mm. Mm.
To kaga wannan mataki na biyu kenan, kamar wannan ta shafi ayar na ta farko, da ƙarshe kuma sai ayar ta ƙarshe ta zo ta shafe gaba ki ɗaya.
Haka. Mm. Haka.
Sai yake cewa fajtanibuhu la'allakum tuflihun, innamal khamru wal maisir, cewa giya da caca da wato abubuwa duk waɗannan wani dauɗa ne na ayyukan shaiɗan, ku nisance shi, an haramta muku.
Mm. Sosai kam.
To kaga wannan shine ayar da ta shafi waɗancan ayoyi.
Mm.
To ba dalili ba ne a ce dan akwai nasiwar mansu a cikin Qur'ani a ce hadisi kuma akwai wani da'ifi a ciki.
Mm.
Shi kuma hadisi babban abin da ya bani haushi ma a cikin maganar irin waɗannan mutanen wanda daga sun yi magana zaka san jahilai ne, ba san komai daga addini daga sunna ba.
Subhanallah.
Wai sai a faɗi hadisi sai mutum ya ce ni hadisi kaza ba ruwana da shi.
Mm.
Ai ba su suka fa wannan. Akwai abu da ake nufi istilahul ulama, kowane malami akwai harshen da yake magana da shi.
Haka. Mm.
Yanzu misali kamar wuƙa, idan ka ce wuƙa an san abin da ake aiki da shi a cikin gurin dafa abinci.
Haka. Mm.
Amma idan ka je gurin mai aski fa, ya suna wuƙarsa?
Haka.
Aska, ko ka ce zabira, ka gani?
Aska ce. Eh, haka ne kam. Mm.
Amma idan ka zo gurin mai aska ka ce masa wuƙa, daga an ji an san baka san abin da ake faɗa.
Ya san me shi ne.
To idan hadisi ba sai ka ce ni ba ruwana da wannan hadisin ba, malamai duk sun shige wannan wurin.
Mm. Sosai.
Idan hadisin kana gani baka yarda da shi ba, za ka yi cewa wannan hadisin munkar ne ko maudu'i ne ko mutsarib ne.
Haka. Mm. Haka.
Akwai sunayen hadisai kala kala wanda ba sai ka fito ka yi rashin kunya ka ce ni ba ruwana da wannan hadisin ba.
Haka. Subhanallah.
Da ka ce ba ruwanka da wannan hadisin, kamar kana suka ilimin ne ga baki ɗaya, kana sa mutane su raina ilimin, kuma yana nuna jahilcinka da rashin fahimtar istilahil ulama inda mala'iku suke magana akan hadisi.
Mm. Shi ne. Akan hadisi. Mm.
To saboda haka idan kai mai ilimi ne, idan ka ga hadisi bai maka ba, cewa za ka yi ba ruwana da wannan hadisin ba.
Na'am. Mm.
So ka ce ba ruwanka da shi, ai kana magana akan waɗansu mutane da suka gina addini, kuma an san kowa zai iya samun tuntuɓe a cikin tafiyarsa.
Haka. Na'am.
To amma in kana so ka yi magana ta ilimi, sai ka ce wannan hadisin munkari ne, ko wannan hadisin maudu'i ne, ko wannan hadisin kaza, sai a zo a tattauna da kai aka zama kaza, sai kai bayani.
Mm. Na'am. Mm. Haka. Mm.
Amma ka ce ba ruwanka da shi, kaga baka buƙatar wani bayani da za a tattauna da ilimi.
Mm. Na'am. Masha Allah. Haka ne kam. To akramakallah, muna godiya. Masu kallo da sauraro, kar dai ku sha'afa, shiri na musamman ke zuwar muku daga nan tashoshin Muhasa, wanda kuma muke tare da Gwani Yusuf Isiyaka Rabi'u, wanda yake fayyace mana al'amuran da suka shafi wata sabuwar al'amura da suke tasowa abin da ya shafi amfani da Alkur'ani zalla Wanda malam yake ankarar da cewa wannan mummuna ko kuma karkatacciyar fahimta ce da ya kamata al'umma a fahimta, inda yanzu haka za mu ɗan tsahirta, da zarar mun dawo a kashi na biyu za a ji wasu batutuwan da suka shafi wannan maudu'i. Da fatan za ku dakace mu. To madalla masu kallo da sauraro, kadda ku sha'afa, muna tare da Gwani Yusuf Isiyaka Rabi'u, babban malami a nan jihar Kano, da yake fayyace mana abin da ya shafi amfani da Alkur'ani zalla da kuma irin kuskuren da ke cikin wannan fahimta. Akara makalla, a kashi na biyu muna sake maka sallama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a wannan gaba kuma abin da ya kamata mu sai dai mu ce wai kamar ɗauraya ce za akan wannan maudu'i, tunda kusan na rabin lokaci aka bayar da shi domin fayyacewa al'umma wani irin hanyoyi gama garin al'umma za su bi domin ganin cewa sun kauce wannan gurguwar fahimta da ta fara yaɗuwa cikin al'umma.
To gaskiya abu na farko, mutane su fara amfani da su nutsu su yi amfani da hankali. Yanzu misali, duk wanda ka ga yana magana addini, ya kamata ka san waye malaminsa, ko kuma za ka ji waɗansu malamai suna tattauna irin wannan abun.
Haka.
Bayan da za a yi ka ga mutum ya zo abu from nowhere, ba daga ko ina ba, kurin ka gan shi ya zo yana cewa ba za ka ji wani malami ya zance abun ba, ko ka ji a cikin wata ƙasa tana wannan zancen abun. Kaga in ka ji irin wannan, ka san fitina ce ke ɗebo ta, wanda kuma duk wani wanda ba shi da magabaci addini, ba shi da shehi, to wannan shedan ne shehinsa.
Na'am.
So haka ina za ka ji banda mutum ɗaya ko biyu ma a Najeriya gabaki ɗaya ake irin wannan zancen.
Haka.
To wani ilimi ne za a ce duk Najeriya ba wanda ya fahimce shi sai mutum ɗaya ko mutum biyu?
Subhanallah.
In dai addini ake zance. Addinin nan a ƙasar ya fi shekara 500, 600. To yau kuma ga wani mutum ya fito yana cewa ya gano wani abu wanda Kano ba wanda ya fahimci wani abu, Kaduna ba wanda ya fahimta, Zaria ba wanda ya fahimta, Sokoto ba wanda ya wani irin ilimi ne wannan?
Haka.
To kaga hankalinka ma ya kamata kan san akwai matsala a nan gurin. Sannan abu na biyu, haɗarin magana shine, abu na biyu, idan mutum ya zo yana ce maka hadisi matsala ne, ba ruwansa da shi ba, to inda bai ke janka hadisi nan, wata fa haka zai ja ka Qur'ani, ya ce maka Qur'ani akwai matsala, saboda waɗanda suka kawo mana hadisin nan su ne mutanen da suka kawo mana da Qur'ani.
Shine. Allahu akbar. Na'am.
Kamar mutum ne ya zo maka da abu sai ka fara sukansa, to ai zai yi a ce duk abin da ya kuma wani lokacin ba shi da kyau gabaki ɗaya.
Shine. Na'am.
Saka mutanen da suka kawo mana Qur'ani, sabon nan dai ta gurin su aka kawo Qur'ani, kuma su ne suka kawo hadisi.
Haka.
To saka wanda ya soki hadisi akwai yiwuwar wata zai soki Qur'ani, kuma an fara nan ne masu ma za su zo gurin an fa akwai wanda suke sukan Qur'anin suna cewa akwai abubuwa da hankali ba zai karɓa ba Qur'ani kamar yadda akwai a cikin hadisi, ka gane?
Na'am. Haka.
To duk wannan sai mutane sun yi taka tsantsan.
To akwai wani salo da suke amfani da shi na ganin yadda za a ɗauko hadisi mafi muni ko kuma mai raunin gaske a nuna cewa wannan hadisi yanzu a jingina shi da annabi don ganin cewa an saka wasu mabiya shakku akan hakan. Shin wani irin shawara za a ba wasu karan kansu mabiya ganin cewa ana fahimtar irin wannan hadisi maudu'i ne, hasali ma ga yadda ya kamata su yi domin ganin sun kare kansu?
Yanzu misali akwai hadisi da suke kawowa suna cewa an rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama ruwa a tsaye.
Mm.
To haka ya za a zo a ce manzo Allah ya kama ruwa a tsaye, wannan abin bai dace ba, kaza kaza. To wannan duk rashin ilimi ne na fahimta. Inda mutane sun fahimci ilimi, ai a cikin mutanen farko ma akwai wanda suka ce wannan hadisin ba haka yake ba.
Haka.
Tun a lokacin manzon Allah yana raye din, matarsa na Aisha Allah ya kare da a gare take cewa man haddathakum anna Muhammadin yabulu qa'iman fala tusaddiqu, don wanda ya baku labarin cewa annabi Muhammad yana kama ruwa a tsaye, kada ku gaskata shi. To kaga ba sai ka zo ka bata mutane ba, ka zagi mutane, ka ce an yi ƙarya, saboda baka sani ba ne tun a farko ma abin an ce ma ba haka yake ba.
Haka.
To kuma matsala ta biyu da take faruwa, akan samu waɗansu fitanannun malamai su rinka ɗebo abubuwan da ba su ƙara mutane ilimi ba, sai da su cakuɗa addini irin waɗannan hadisin. Kai malami, ana zaune lafiya a gari, kowa yana sallah sai yana azumi, su me kawo zance ka kawo wannan hadisin da yake can tsakiyar littafai an binne shi, ka je ka linka ka ɗebo da mutane abin da ba imani zai ƙara musu ba, ba tsoron Allah zai ƙara musu ba, sai dai ka haddasa fitina addini.
Na'am. Shine. Sosai kam.
Wanda suke kawo wannan hadisan tun farko su ne suka haddasa wannan fitina. Kaga ya kamata mutane su ma su rinka kiyaye. Dan akwai maganar malamai sabai da suke cewa kallimun nasu ala qadri uqulihim, ku rinka yi wa mutane magana a gwargwadon hankalinsu. Idan ba haka ba za ku sa mutane su rinka ƙaryata Allah da annabinsa.
Eh, wato daidai ruwa daidai tsaki.
Daidai ruwa tsotse, bayan da za ka ɗauko ɗan firamare ka rinka mai zancen malaman university, ko ba haka ba?
Haka.
Ko ka ɗauko ɗan sakandare ka je kai shi zancen masu doktoci suke tattauna na ilimi, ko wanda yake koran baki yake koyan faru faru ana koya masa baki, ka zo kuma ka rinka mai zancen musaffa.
Shine. Haka.
Kaga kowa akwai abin da yake fahimta daidai hankali, in ba haka ba za ka cakuɗa masa.
Sosai sosai.
To saboda haka gaskiya ni abin da nake gani a wannan gabar, dole sai hukuma ta shigo cikin wannan lamari, saboda duk ƙasashen nan na addinin musulunci da muke kallon su wanda suka ci gaba a addini suka fi gogewa, irin su Saudiya, irin su Morocco, irin su Misra, irin su Tunis, irin su Mauritania, za ka tara ba a yi wa addini sakin ko riƙon sa kai na kashi kamar yadda ake masa a Najeriya.
Shine.
Kaga matsalar Najeriya nan komai fa yana doka amma ban da addini.
Haka.
Yanzu gidan rediyon nan na san akwai mai duba ku, idan kuka yi laifi zai zo ya rufe ku.
Sosai.
Kuma sai ya ba ku license za ku yi. Su ne NBC ko?
Sosai kam.
To tuka mota ma ba za ka kan mota ka rinka tuka ta ba sai road safety sun baka license. Kuma motar ka ita kanta bai ta samu titi ba sai VIO ya duba ya tabbata birkin ta yana ji, fitila tana yi, idan tana yi.
Lafiyarta.
Asibiti ba za ka buɗe shi ba sai an tabbatar da masu duba asibiti sun baka.
Haka.
Haka ba za ka buɗe gidan mai ba sai DPR ta baka license, kuma ita na duba ka. Duk abin da jirgin sama, ba dan kana da kuɗi kullum za ka je ka sai jirgin sama. In ka siya sai CNA AA sun duba ka, sun tabbata kana da lauyin matukan da suka kamata, kuma jirgin ya kamata ya ɗauki mutane. To amma me yasa addini za a bar shi kara zuba a Najeriya? Ya kamata kamar yadda aka ci gaba a duniya a ko ina, mu ma a zo a yi doka a nan, a tara malamai. Shi yasa kullum nake kiran gwamnatin Kano, majalisar shura ɗin nan, a zo a yi mata doka ta zama kamar inda aka yi dokar Hizba ko ta zama dokar Karota, ta ɗauko malamai daga ɗariƙa, daga Izala, daga wane ne, a har haɗa su.
Haka.
Duk wanda ya magana a kowane ɓangare ake ganin zai haɗa rigima ko zai kawo fitan, wani a dakatar da shi, wani a ja kunnen sa, wani ma a yi masa tara, ka gane?
Haka.
A zo a yi, amma bai kamata shugabanni su yi addini riƙon sakai na kashi ba.
Nan ma wata gaba ce da ya kamata a ce an kula da ita 100% kenan.
To ai duk duniya haka ake. Saboda kamar yadda ya kamata kula da lafiyar mutane, ka kula da tsaron su, haka ya kamata ka kula da addinin su. Saboda inda aka je a duniya ba inda ake addini sakin ka sakai na kashi kamar ƙasar nan.
Haka. Malam, shin kana ganin kamar ko irin su shugabannin siyasa suna ganin cewa taɓa irin wannan batu yana kamar ba su koma baya, shi yasa suke ƙarin babu kowa da ya yi abin da ya ga dama akan abin?
Eh to gaskiya shugabanninmu na siyasa ya kamata zama proactive. Bai kamata a ce sai abu ya lalace ya zama matsala za ku ɗauki mataki ba.
Mm. Na'am.
Inda ake a duniya, daga an fahimci abu nan da shekara 2 3 zai iya zama matsala, za ka an yi doka.
Haka.
Kullum a duniya ka je ƙasa za ka ji ana yin sababbin dokoki, amma a Najeriya sai kai wata ɗaya baka ji za a sabuwar doka ba.
Shine.
To su aka kamata yi gwamnatoci su zama proactive. Duk abin da ake ganin zai zama matsala ba sai ya zama matsala ba.
Haka.
So aka zo a yi, tunda abin nan an fara tattaunawa, a zo a yi majalisar shura.
Mm.
Abin haushi shine Bature ya riga ya kama wannan demokradiya.
Haka.
Demokradiya ɗin nan kowa zai iya hawa ya ce ba ruwansa da addini, saboda dokar ƙasa ita ma ta ce ba ruwanta da addini.
Subhanallah.
Amma ko dokar ƙasa ta ce ba ruwansa da addini, ai kai a matsayinka na state an baka dama ka gyara aikin addini, ka sa dokoki yanda kake kare dokar kaza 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 kaza.
Haka. Mm.
Wata doka fa ake ɗebowa daga Turai a ce dole sai mun yi. Akan mai mu ba za mu iya doka ta amfani mutanen mu ba? Za mu iya yin doka mu ce to shikenan, tunda mu garin nan musulmai ne 99% percent, shikenan ga dokar da muke yi, kowane malami sai an yi kaza don a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a addinin daidai kamar yadda addini ya shimfiɗa.
Mm. Na'am. Mm.
To ina ganin irin waɗannan abubuwan da ya kamata a duba kenan, saboda duk inda barna ce tsanani sai gwamnati ta shigo, tunda kai baka yi saka ce ga abin da za a yi ba, ga abin da ba za a yi ba.
Sosai. Mm.
Duk kowa ana cewa yana da dama ya faɗi albarkacin bakinsa.
Sosai. Mm.
To amma idan ya zama doka fa dole ka kiyaye.
Ba haka.
Kuma har turan ma da suke cewa fasa demokradiyya suna irin wannan dokokin. Dan yanzu akwai ƙasa a Turai da idan ka je ka ce baka yarda da Holocaust ba, wannan yaƙi na Hitler, ka ce ƙarya ne kurin, za a kulle ka shekara 6.
Mm. Mm. Haka. Mhm.
Kaga su doka ce ma.
Sosai.
Akwai ƙasar da ka je ka taka tutar ƙasar ko ka zagi ƙasa za a kulle ka.
Mm. Na'am.
To me yasa in akwai dokoki da suka hana ƙaryata Holocaust za a kulle mutum shekara 6, me yasa ba za mu yi doka akan zagin addini ba tunda mu musulmai ne?
Mm. To akramakallah, lokaci ya fara hararan, ban sani ba a gurguje wane irin shawara za a bayar dangane da ita wannan aƙida ko kuma wannan fahimta da ta fara yaɗuwa a ƙasar nan.
Ko akwai abin da yake ganin girma? To gaskiya ya kamata malamai su ajiye bambance-bambancen tsakaninsu, tunda yanzu an samu baraka tsakanin malamai, a waɗansu suna cewa ba su haɗa kai da 'yan uwansu musulmai ba.
Na'am.
To wannan aƙida ta zama tana yaƙar addini ne gabaki ɗaya.
Na'am.
To duk wanda yake kishin addini, gaba ta yi da za su haɗa kai su zo su fuskanci wannan matsalar squarely, a haɗa kai a ga ya za a fuskanci wannan matsala a yi maganinta.
Mm. Na'am. Mm.
Zo gabar da za a iya samun matsala, idan malamai suka haɗa kansu sai su je su samu gwamnati su ce a yi mana doka kamar yadda inda ake a duniya, a yi mana doka addini, duk wanda ya ci mutuncin addini ko ya zo da fitina za a yi maganin su.
Mm. Na'am. Mm. Haka. Mhm. Na'am.
To ina ganin idan aka yi wannan, in Allah za a iya samun sauƙi kuma za a iya kawo gyara, kuma abin ba zai nisa ba, zai taimaka matuƙa da gaske.
Mm. Na'am. Mm. To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi malam, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
To amin, amin summa amin.
To masu kallo da sauraro, duba da yanayi na lokacin da aka tanadar wa shirin ya riga ya karkare. Dole a nan ya kamata mu sallama da ku. Godiya ta musamman ga Gwani Yusuf Isiyaka Rabi'u, babban malami da ya kasance tare da mu a cikin wannan zaure, inda ya fayyace mana al'amuran da ya shafi ita wannan aƙida da take ƙoƙarin ci gaba da yin faɗi akan abin da ya shafi wato Ƙur'ani zalla, wanda suke da irin wannan fahimta, inda malam ya ankarar da al'umma cewa wannan babban kuskure ne. Guda ta musamman ga mahukunta da jagoran tashar Muhasa, suna na Awwal Hussein da na kasance tare da ku cikin wannan shiri, nake muku fatan alkhairi a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bisalam.